Wannan abin ba dai a Najeriya ya faru ba, sai dai ƙasar Japan ɗin, domin a Japan ne aka hana tashin jirage 36 biyo bayan batan almakashi. Yadda rahoto ya tabbatar, an dakatar da tashin jiragen ne saboda kan wannan almakashi ya zama barazana ga fasinjoji, ko kuma wani ɗan ta'adda ya amfani da shi ya ta'addanci a cikin jirgi. Na ce, "Oh, see Nigeria wey dey fly up." To fa, idan muka koma ƙasar Gabon, an haramta jami'an ƙasar zuwa ƙasashen waje hutu, inda shugaban ƙasar mai rikon ƙarya shi ya tabbatar da wannan hukuncin. Ƙarin bayani kuma tafi BBC. Idan muka kuma dawowa gida Najeriya kuma, za mu ji cewar hukumar NLC, wato hukumar kwadago, ta fitar da zazzafan warning zuwa ga gwamnatin Najeriya da cewar in aka sake aka kama shugabansu, to za su tsayar da Najeriya cak. Cak na nufin fa, ku gaya mana a comment section. Idan muka koma ƙasar America kuma, za mu ji cewa shugaba Joe Biden ya tsib da hawaye yayin miƙa ragamar takarar shugabancin ƙasa ga mace mai suna Kamala Harris. Rahotanni sun tabbatar da cewa yau Monday abin nan ya faru, 20 ga watan Agusta. Joe Biden ɗin dai ya ƙara da cewa, "Ina son mulkin ƙasar nan, amma ƙasata ta fi mulkin da nake so." Ma'ana ala dole dai ya miƙa takarar ga Kamala Harris. Kowane sako za ku ba shugaba Biden? Idan muka dawo gida Najeriya kuma, za mu ji cewar wannan shine mutumin da ya faɗi cewar ya shekara 30 a ƙarƙashin ƙasan gada a Lagos. To fa, hakan na nufin kenan Najeriya ta samu shugabanni na gari, harbin ɗan ƙasa suke ƙarƙashin gada su bashi gadon kwana da net da maganin sauro, ko kuma yaya ne? Ku rubuta mana a comment section. Wane labari ne ya fi baku haushi? Wane labari ne ya fi daɗaɗa muku a cikin duka waɗannan labarurukan? Ku ci gaba da bibiya, akwai babban labari yana nan zuwa. Ni ne naku Sultan.
Subscribe my YouTube.